Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamarsa da kyautansa da ƙaddarawarsa ya tsawaita rayuwarmu zuwa wunin Laraba, 8 ga watan Zulhaj, hijira shekara 1440. Wunin yau shine jajibiyar Arfa, wuni da Allah Maɗaukakin sarki ya yi wa albarka na yawan samun gafara, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya bayyana mana yadda shedan yake baƙin ciki, yake bugawa, yayi can ya kaɗa, yayi can, yana ƙugi, yana ihu, yana baƙin ciki kamar zai kashe kansa. Gafara da rahamar Allah tana sauka ga bayin Allah, saboda a wuni na Arfa mala'iku wuni suke suna zirya tsakanin sama da ƙasa masu ɗimbin yawa. Allah yana ta bonanza na gafara da rahama wa bayi, sannan kuma ga amsa addu'o'i da ake yi a cikin wannan wuni na Arfa, wanda wannan dare shine dare na Arfa. Faɗin wanda manzon Allah sallama ya sunnanta mana yin azumi a wannan wuni, wanda aka tambaye shi, ka sunnanta yin azumi a wata ranar Arfa, menene falalan da ake tsammanin za a samu? Yace abin da nake fata shine duk wanda ya azumci ranar Arfa, Allah zai gafarta masa zunubansa na shekaran da ya wuce da shekaran da yake tafe. Kenan mutum yana samun gafaran zunubi na gaba da baya, shekara biyu, shekara ɗaya gaba, shekara ɗaya baya. Bayan wannan kuma ga abin da ya faɗi na addu'a a ranar cewa khairu du'a du'a yawmu Arafa, mafi alkhairi da haka mu dage da addu'a. Kuma ya ba da shawari cewa wa khairu ma qultu ana wan nabiyina qabli, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yace mafi alkhairin abin da ya addu'a da ita da shi da annabawan da suke gabaninsa shine faɗin la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wannan babban addu'a ce wanda take tabbatar da tauhidi da kuma kaɗaitaka na Allah madaukakin sarki da mai da dukkanin wani iko zuwa ga Allah jalla wa ala. Da haka yana da mafi sabilillahi don ka samu albarkan da ke cikin wannan aikin haji bana, shine Malam Hassan Abdulsalam. Kuma cikin addu'o'inmu na gobe, mu kar mu inda 9.9 duk mutanen banza ne. Ka yi addu'an alkhairi wa ƙasanka na zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwan arziki da mai da hankali wajen damuwa da addini da kuma shugabannin da za su jagorance ta akan abin da zai zama mata alkhairi. Ka manta da sunan kowa, ka manta da tunanin kowa, ka bar abin wa Allah. Ka bar abin kawai wa Allah, Allah ya yi zaɓi. In Allah Maɗaukakin sarki aka bar masa zaɓi, to dai. Amma an mutane suka ce zaɓinsu za su riƙa bi a wannan duniyan tamu ta yau da mutane suka damu da abin duniya, to ba za su zaɓi alkhairi ba. Domin mutane aksari kowa alheri a wajensa shine wanda in ya hau kawai in da ka yi su a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali an gama, ka yi ibada, ka zauna, ka samu nutsuwa, shikenan. Sauran abubuwan in sun yi oho, in ba su yi ba, kai an maka abin da ka fi buƙata. Kamar yadda na ba da shawari a baya, ka yi gobe ka nemi waje ka zauna, ka yi ta ambaton Allah, ka yi ta ambaton Allah, kana istighfari, kana faɗin la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kana takbirat, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd. Kana ta istighfari, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh. Kai sai ka ɗaga hannu, ka yi addu'a, ka yi addu'a, ka faɗi buƙatunka, ka faɗi damuwanka, kai nemi tsari akan abin da kake jin tsoro. In kai wannan, kai wannan, sai ka koma waɗancan su ma, ka yi ta yi har gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya baka iko. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na uku, bayan tunatarwa game da gobe da kuma tunatarwa da isar da saƙo na shi Malam Hassan Abdulsalam, abu na uku shine ba da shawari tare a matsayinka na musulmi ahlus sunna da ake jijiyan wuya da kai, Don tabbatar da kai ahlus sunna ne, sunnan manzon sallama kake karewa, da shi kake koyi. Sannan gashi shi manzon sallama ba taɓa bashi zaɓi akan wasu abubuwa face ya zaɓi abin da yafi falala, yafi alkhairi. Duk irin waɗannan abubuwan kana tare da su, kuma kana raddi wa 'yan bid'a, sannan a zo a same ka kuma kai ka dawo kana fakewa akan wani abu don neman sauƙi, kana aibata wanda ya ɗauki abin da ya fi falala. Wannan ba abu ne mai kyau ba, kuma akwai son zuciya a ciki. Wannan matsala ta haɗuwan idi da juma'a ta faru a zamanin manzon Allah sallama, kamar da malamai sun yi rubuce-rubuce daban-daban a cikin littattafansu. Akwai athar na wasu daga cikin sahabbai da kuma cikin magabata, amma duka idan ka ɗauki abubuwan a bisa ga saɓani na malamai da kuma ababe na ilimi da ya zo, in ka yi wa matsalan adalci, ko da baka kai ka ɗauki littafi ka karanta ba, akwai malaman da suka yi bayani a Facebook, ba ma sai ka je wani waje ka abin nan ba, a Facebook ko ka yi sacin ɗin waɗannan mutanen, ka bibiyi rubutun da suka yi da bayanan da suka yi a kai, za ka da haka wanda ya zo ya yi wannan sallan idi da aka yi, to ya samu ba sai ya fito sallar juma'a ba. Sai ya ce to amma mu kuma za mu yi juma'a, wa inna mujammi'un. A matsayinka na ahalus sunna da kuma kake faɗa akan komai kankantan inda mutum ya ɗan kauce wa rayuwar manzon sallama, da ka iya masa raddi. To yanzu idan kai ka ɗauki cewa ka samu idi ba za ka je juma'a ba, sai wannan ya ɗauki shi zai yi idi zai yi juma'a. Yanzu in za ka yi adalci tsakani da Allah, waye ya fi koyi da manzon sallama a wannan matsalan? Eh, wanda ya yi idi ya yi juma'a. To a wani dalili kai da ka zaɓo za ka yi idi ba za ka zo juma'a ba, kuma da ka zama kana kausasa magana ma wanda ya ce zai yi idi ya yi juma'a? Wanda ya zaɓa abin da manzon sallama ya zaɓa ya ce shi zai yi, ya ce shi ma wannan zai aikata, zai zama kuma shi ne wanda kai da ka zo kana aibata shi. In shi bai aibata ka ba, kai shi kai ka aibata shi, ai ba ka yi adalci wa kanka ba, ko baka yadda da gaske kake yi kai dan amutu a sunnar manzon sallama ba ne. To har ka je mas'ala ta gaba, ita ce mas'alar to idan mutum ya samu idi ya zama ba zai je juma'a ba, shin zai yi sallan azahar ko ba zai yi ba? Manzon sallama bai ce in mutum ya samu idi kar ya yi sallan azahar ba, bai kuma furta ya ce a je a yi sallan azahar ba. Malamai ne suka dubi abubuwan da matsayin sallah da sauransu suka riƙa tattaunawa akan wannan mas'ala din. To menene makoman sallan azahar? Za a yi azahar ko mutum ba zai azahar ba in bai zai je juma'a ba tunda ya samu idi? Suka yi ta tattaunawa akan wannan mas'alan, wanda jamhurin malamai sun tafi akan idan har mutum ya samu idi, idan ya zaɓi ba zai je juma'a ba, to azahar wajibi ne zai sallan azahar. Suka ce da masu cewa za su yi idi su za su yi, in ma ba samu jibiyu zuwa ba za su je juma'a ba za su yi azahar. Suka dawo suna aibata wanda suka ce wancan. Kuma ba hadisi ba ne daga manzon sallama ya ce kar a yi sallan azahar. Ita kanta juma'an shawarin da manzon sallama ya ɗauka ita ce me in kai idi kai juma'a. To duk sun watsar da wannan kuma sun zamo su ne suke aibatawa. Wani irin al'umma muke rayuwa a cikinta? Ko muna da awon mu ahlus sunna ne, mu masu kare sunna. So yana da matuƙar muhimmanci mu riƙa yin taka tsantsan da al'amura, mu riƙa yin taka tsantsan. Addini muka zo yi duniya ba wasa ba. So don an ba da wata dama ta rukusa ba ta zama dalilin da za ta zama kuma abun izgili da walaƙan da tozarta addini da zagin masu mutunci ba. Bai zama dalili ba. Ba nan muka karanta hadisi ba Ranar Asabar Manzon sallama ya faɗi cewa Allah Maɗaukakin sarki yana so a je ga rangwamen da ya sauƙaƙa wanda ya kamar yadda yake so a je ga abin da ya girmama. Ba mun karanta ba nan? Amma kai ka san yadda Allah yake so a je ma abin da ya girmama ya fi yadda yake so a je wa abin da ya rangwame a kai, domin girmama abin da aka girmama shine a gaba. To don Allah mu riƙa nutsuwa kan hidiman addini, kar mu je mu riƙa asaran ibadan mu dan kawai abin da ya dace da son zuciyarka. Idan kai ka bibiyi waɗannan littattafai, in baka da ilimin karanta littattafan, ka bibiyi waɗannan malaman da suka yi irin waɗancan bayanan, wanda suka ɗauko ba su zaɓi ɓangare ba, sun kawo duk ruwayoyin hadisan da matsayinsu, wanda ne ne inganta, wanne ne bai inganta ba, suka ɗauko maganganun malamai maza a shugabannin mazahib ɗin nan guda huɗu, suka kawo abin da kowa ya faɗa, suka kawo na malamai daban-daban. To sai ka je ne ka nutsu ka saurari bayanan da suka yi, tunda sun yi adalci wa mas'ala. Dama adalci wa mas'ala na ilimi shine ka kawo maganganun ɓangarorin malamai duka da suka yi. Kana da dama an ka gama bajewa kai ka faɗi ga ra'ayinka, ga wanda ya nutsu maka, kai ka bar mutane kuma kowa ya zaɓi nashi. So ya malami zai je yayi bincike na ilimi ya bazo maka abin da wani littafin baka taɓa jin sunansa ba ma, balle ka iya karanta shi, balle ka iya sayan sa ko ka san inda zaka same shi. Shi duk ya hana idonsa bacci, ya tattaro ya zo ya yi bayani. Sannan kawai dan ya saba wa abin da ranka yake so, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka kuma kai tsammanin da ka zauna lafiya. Wallahi duk wanda yake zagin malami ba zai taɓa gamawa lafiya ba. Ba a yi a baya ba, kuma nan gaba ba za a yi ba. Duk wanda yake cin mutuncin malami wallahi ba zai gama lafiya ba, sai ya yi mummunan ƙarshe. Da haka in malami ya fitar da bayanai sai ka bi nassoshin, ba san zuciyanka za ka zaɓa ba, ka zaɓi abin da kake ganin wannan dalilin a bisa bayanin da malamin ya yi, kana ganin wannan dalilin ya fi ƙarfi, ka fi gamsuwa da shi, ba shi ya fi daɗi a ranka ba, ka fi gamsuwa da shi, sai ka bi. Ko ka faɗo wata abu, a kai ka zaɓa abin da za ka zaɓa, addini za ka yi wa kanka ne. Shikenan. Kana cikin masu zuwa juma'a, kai ka zaɓar wa kanka. Kana cikin masu yin sallan azhar, kai ka zaɓar wa kanka. Ba za ka yi azhar ba sai la'asar, kai ka san abin da za ka faɗa wa Allah. Shikenan, magana ya ƙare. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. So insha Allah darasin mu yau za mu yi majalisi na 165 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Tariqus Salihina ila Rabbil Alamina na babban malami Sheikh Dr. Wahid Abdulsalam Bali hafizahullahu ta'ala. Allah ya mana jagora. Da mu tashi a fasali na 11 a cikin babin da muke ciki, babin da yake magana akan fadlus sabari alal bala'i, ko falalan haƙuri akan bala'i. Wannan fasali na 11, shafi na 296, malam ya masa suna da as-sabiru alal bala'i warrabi bi qada'illahi yurdullahu anhu, yardallahu anhu. As-sabiru alal bala, mutumin da yake haƙuri akan bala'i, warrabi bi qada'illah, wanda yake yarda da ƙaddaran Allah, ko kace da mai yarda da ƙaddaran Allah, yardallahu anhum, to Allah madaukakin sarki zai yarda da su. Duk mutumin da Allah yake jarabtan shi da bala'i, yayi haƙuri akai. Duk mutumin da duk abin da Allah ya hukunta masa, mai daɗi ko marar daɗi, yake yarda da hukuncin Allah, to Allah zai yarda da shi. Malam ya kawo mana hadisai ƙarƙashin wannan fasali. Hadisi na farko malam ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an Anas bin Malik anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala inna 'izama al-jaza'i ma'a 'izami al-bala'i wa inna Allaha idha habba qauman ibtalahum faman radiya falahu ridha wa man sakhita falahu sakhat. Malam ya ce Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi shi ya rawaice wannan hadisi, ya ce hadisi ne mai kyau garibi, sai an Anas bin Malik, daga sayyidina Anas dan Malik radiyallahu anhu, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, ya ce lalle annabin Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce inna 'izamal jaza'i, Lallai girman sakamako, lada da za a ba wa mutum, to girmansa ma izamil bala'i, yana tare ne da girman bala'i. Kenan iya girman bala'i da musiba da Allah yake jarabtan bawa, iya girman lada da sakamakon da Allah zai bashi. Wa inna Allah iza ahabba qauman, kuma lallai shi Allah madaukakin sarki idan ya so mutane, ibtalahu, to jarraba su yake yi. Alaman Allah yana son ka, alaman Allah yana son ku shine ya muku me? Ya muku jarabawa. Faman radiya, duk wanda ya yarda da wannan jarabawa, falahu rida, to dai samu yardan Allah, dai samu lada na yarda. Wa man sakhita, duk wanda ya fushi da abin da Allah madaukakin sarki ya jarabce shi na bala'i, dan haka zai zamo kenan ya samu me? Ya haɗu da bala'i biyu. Ga bala'i da tana nan dama tana ƙona shi, ga kuma asarar lada, ga fushin Allah. Shi ko wanda Allah ya jarabce shi da bala'i, ya yadda ya karɓi wannan jarabawa da Allah ya masa, to abin da zai samu shine yardan Allah. Dama Allah ya yi ne ya gwada imaninsa, ya jarabce shi, ya ga yaya zai mu'amalanci wannan abu. Dai kama bin boka ne? Dai kama fushi da mutane ne? Zai yi menene? Zai ga cewa shi Allah baya son sa ne? Me zai yi? Ko ko a'a, tauhidinsa ne zai ƙaru, dogaransa ga Allah da imani da Allah da sallamawa Allah shine abin da zai ƙara. Da yana wasa da sallah ne, yanzu zai ƙara kusantar masallaci, ko ya zai yi lokacin da bala'in ya zo? Da haka an jefo wa mutum bala'i ne don a ga ya zai mu'amalance ta. Idan ya mu'amalance ta ta hanyar alƙabul wa rida, shikenan ya samu yardan Allah. Idan ya mu'amalance ta ta hanyar fushi da camfe-camfe da munana zato wa Allah, to Allah zai fushi da shi. Allah ya kare mu. Hadisi na biyu, malam ya ce fa fi sahihaini an Usaid ibn Hudayr anna rajul min al-ansari khala bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam fa qala: ala tasta'miluni kama sta'amalta fulanan? Fa qala: innakum satalqawna ba'di athara, fasbiru hatta talqawni ala al-hawdi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim rahmatullahi alaihi sun fitar da shi daga Usaid ibn Hudayr radiyallahu anhu, ya ce anna rajulan min al-ansari, ya ce lalle wani mutum cikin mutanen Madina, khala bi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya keɓance, ya sa labule tare saboda ya je neman PA ko SA, zakkan waje kaza, wannan an bashi kaza, manzo Allah ala tasta'miluni kamar sa faqauna ba'di atharatan, ya ce ku sani fa lallai a bayana za ku ga yadda ake fifita wani akan wani. Kana ji kana bangaranci da dukiyan gwamnati, da ku ga yadda ake kabilanci da dukiyan gwamnati, da ku ga yadda ake kungiyanci da dukiyan gwamnati, da ku ga yadda ake kaza, yan gidanci, yan sananci, duka za ku ganta a cikin akan dukiyan al'umma. Duk wanda ya kai ga madafun iko, to kabilansa, yan kungiyansu, yan garinsu, yan jam'iyyarsu, yan yankinsu, ba ruwan shi da sauran haƙƙin da al'umman da suke sauran wajen su shi, ba ruwan shi da wannan. So za ku ga irin wannan yadda za a riƙa fifita waɗansu da dukiyan gwamnati ana ƙuntata ma wasu. Wannan manzo Allah ya faɗa wa sahabbai haka. To tun sahabbai ba su kare ba aka fara yin irin wannan abu. Gashi mu kuma yanzu mu ma muna gani ko? Shi yasa ma mutum ko mutumin banza ne, in ana ganin alaman kamar yana da kuɗi zai iya sayan ƙuri'a ya ci zaɓe, haka da a komo ana yaban shi, kowa ya tattaro ya bi shi. Idan ma an yaƙe shi a lokacin zaɓe, bayan ya ci zaɓen haka za a dawo ana ta zuwa ana bin ƙafa ana neman yafiyansa. Saboda mutane sun manta Allah shine Ar-Razzaqu.
Yanzu sun mayar wane da wane, honorable wane, his excellency wane, distinguished wane, su ne arrazaquna, ba Allah ba. Da haka mutum yana ganin in har bai koma gidan wane ba, shi talauci za ta kashe shi. A'udhu billahi da wannan tunanin. Tauhidi ya samu matsala, an samu matsalan aqida, imani ya lalace, ya samu rauni. Ka zauna a duk yadda kake kai sana'a, komai kankantan sana'an da ka samu ta da walakanta mutane suna lama ya ce duk wanda ya sha wannan ruwa din ba zai dukiya ta gwamnati, kowa yana da haƙƙi a kanta. Kai da kake take hannun wanda ya tatile ka, da wanda ya kwashe ka, da wanda ya kai maka farmaki dan kai ka kai kar ka kai kujeran, to lokacin da ka kai kujeran dukkan su suna da haƙƙi. Idan mutum ya kai ga gwamnati, hakkin da ya kamata a baka bai baka ba, to jarabawa ne daga Allah. Kai ko manzo Allah ya ce to kai haƙuri, an zalunce ka, an hana ka hakkinka, kana gida baka da abin da zaka ci jibi sallah, amma kai ba a baka mudun shinkafa biyu ba, an ba mu wanda yake da buhu 10 a gida saboda shi yayi tafiyan siyasa, an zalunce ka. Manzo Allah ya ce kar ka yi zagi, sai ku yi bi babu, domin in ka zage shi kun yi one one, ya ci dukiyanka, ka shiga hakkinsa, da haka sai a tafi lahira alaihi wasallama, kuma hakkinka sai an baka a lahira. Laifi ne ka keɓanta wasu da su da shi ka hana wasu, dan waɗancan su ne suke tare da kai, ko su suka maka kaza, ko su ne kazanka, ko su ne kazanka. Allah ya sanya mu cikin masu haƙuri. Don haka mu daina zagin shugabanni, zagin kanmu zai dawo. Ko ma wani masifa ba ta same ka dalilin zagin ba, maka hakkinka. Allah ya yalwata arziki a ƙasan da za a yalwata maka ka samu sauƙin rayuwa, ya kuntata, ka zage shi, kai kuma kai ma ka shiga hakkinsa. A je lahira, a je ana biyan bashi, ana biyan kai ka a karɓa masa hakkin zagin da ka masa, kai kuma a karɓa maka wancan, kaga ai baka ci riba ba. Da haka amma ba za ka yafe mishi ba, kawai ka ƙyale shi, ka ci gaba da roƙon Allah ya ɓata maka hakkinka, shikenan ka huta. Zagi ba shi da fa'ida, sharri ne. Hadisi na gaba mala ya ce fa fi sahihaini an Abi Hurairata radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mathalul mu'mini kamathali zar'i la tazalu ar-rihu tamiluhu wa la yazalu al-mu'minu mathali shajaratil arzi la tahtazzu hatta tastahsida. Wannan hadisin shi ma malam ya ce Bukhari da Muslim sun fitar da shi rahmatullahi alaihi ma, daga sahabi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah wanda tsira da amincin Allah suka tabbata a gare shi ya ce mathalul mu'mini, misalin mu'mini, kamathaliz zar'i, kamar misalin shuka ne. Shuka da zaka je ka yi ka shuka shinkafa ko alkama ko kaza ko kaza. La tazalu rihu tumiluhu, iska ba za ta gushe ba, ko kankanuwa ko mai ƙarfi, za ta riƙa mai ilu sharqan wa gharban, junuban wa ta zo da ƙarfi ba. To haka misalin mumini yake. Dan haka ya ce wala yazalul mu'minu yusibuhu bala'u, mumini ba zai gushe ba, bala'i yana samun sa. Yadda kaga iska kowane lokaci in ka je gona zaka ga iska tana kada amfanin gonanka, baya tsayuwa waje ɗaya, karkade masa zunubansa ta gabar da ta hagun da dama, gaba da baya. Ina fata an fahimta. Haka iska, haka bala'i zai ta zuwa yana kaɗe masa, wannan bala'in ya zo ta nan, wannan ya zo ta can, wancan ya zo ta can, wancan ya zo ta can. Haka za ka yi ta haɗuwa da shi, suna ta karkaɗe maka zunuban da kake aikatawa. Amma ba ta da wani ganye ma wanda iska zai kaɗa shi ta daɗi. Yadda ka san an yi ta da roba, haka bishiyan take a kan tare. To haka munafiki yake.
La tahtazzu, ita ba ta kadawa. Dan irin wannan iskan da yake dan ba za ta kada da irin wannan ba, hatta tastahsida, har sai idan an zo ana so a sare ta. In kaga ta motsa to saranta ake yi, amma in ba haka ba tana nan kyam. To haka munafiki ke da haka duk wanda ya ga yana zaune yana ta samun abin da yake so, jarrabawa ba ta dukansa ta gabar da yamma, hagun da dama, a to akwai matsala. Ba rashin lafiya, babu asara, wani haka kawai ba zai zo ya ci mutuncinka ba, babu adawa, babu masu yan hassada, babu yan gutsuru-tsoma, babu yan cakala. Kana zaune haka kawai to baka da amfani. Kowa tsaye da sallah da damuwa da ibada, amma ya kaga ba wanda aka ai wannan fitinan ne, ko shawari ake kana da wasu gashi nan gashi nan, amma a hakura da maganar nan kawai, saboda an san in ka zo da ka yi me, da ka faɗi gaskiya a fa cikin gidanku kenan. To mumini baya rabuwa da wannan, ba zai taɓa rabuwa da bala'i ba a rayuwansa. Ya taɓa shi, ya taɓa dukiyansa, ya taɓa iyalansa, ya taɓa masoyansa, ya taɓa kaza, ya taɓa lafiyansa, ya taɓa kaza, haka zai ta fama da shi. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Allah ta'ala ka azarta mu da tabbatuwa akan an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala marra an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi imra'atin tabki 'inda qabrin faqala ittaqillaha wasbiri qalat ilayka anni fa innaka lam tusab bi musibati wa lam ta'rifu faqila laha innahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallama fa'atat baba an-nabiy sallallahu alaihi wasallama falam tajid indahu. Shine taje take kuka a jikin kabarinsa a inda aka bizne shi. Ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Ta kallo yake magana ba, kanta na sunkuye tana kuka a wannan kabarin. Ita ne kawai ta ji wani zai wuce ya ce da ita, ke baiwar Allah, ittaqillaha wasbiri, ki ji tsoron Allah ki yi haƙuri. Qalat ilayka anni, sai ta ce ka tafi ka bar ni, ka fita sha'anina. Fa innaka lam tusab, a jarabce ka da irin musiba ta ba, ba a shafe ka da irin bala'in da ya same ni ba. Walam ta'rifu, bata san shi ba. Da ita innahu annabi sallallahu alaihi wa sallama, ai wanda ya miki maganar nan kika ce tafiya baki waje, ai annabi Muhammad kenan. Ba zai zo yayi, ba za a zo a ce manzon Allah ya ce sannan mutum ya maida amsa da bakar magana ba. Duk halin da yake ciki sai ya yi me, sai ya maida al'amarinsa gare shi. Ina fata an fahimta, ya maida al'amari zuwa ga Allah, ya karɓi zancen manzo da sallama da shawarin da ya bayar. To kaga bai girmama manzon Allah sallama ba. To ita wannan baiwar Allah ana faɗa mata cewa ai wanda ya miki maganar nan annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallama. Sai ta bar wajen kabarin ta yanke kuka, fa'atat baban nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ta tafi kofan annabi Muhammad. Tana zuwa kuwa falam tajid indahu bawabina, sai bata samu masu zama masu yin iso. Dogari ba kowa sallallahu alaihi wasallam. Mu kuwa tunda yanzu tsarinmu a shugabanci ba gaskiya, ɗan ƙanƙanin shugabanci ma mutum ya tanaji masu sa masa ido, waye taho, a sa CC kyamara, a saka waye, a saka waye, abubuwa da yawa. Allah ya shiryar da mu. To da haka ta je ta tarar da manzon sallama babu kowa a bakin ƙofa. Faqalat, sai ta ce da shi, lam a'rifka. Ta ce manzon Allah ban san ka ba, ban san ka ba ne, ban gane kai ba ne ai. Na isa ni ɗinwa ka ce in ji tsoron Allah in yi haƙuri in ce ka tafi gaban ni. To in ka tafi gaban ni, in nace ba ruwa na da kai ka fita sha'ani na, to da waren zama da ruwa. Duk wanda ya ce ba shi ba manzo Allah, ai jakin gidan shi ya fi shi.
Kai gara alade da shi. Da haka tace manzon sallama ban san kai ba ne. Faqala, sai ce da ita, innama sabaru inda sadamatil ula. Ai ita haƙuri ana samun ladan haƙuri ne tun farkon faruwan abu. Lokacin da abu ya same ka, kana yin haƙuri, ka karɓa, ka yadda da hukuncin yake ƙaddara wa bayinsa na ƙware samun ɗaukaka da daraja, shine ta hanyar jarabawa. Da daraja daga duniya har lahira. Sai Allah ya wa mutum jarabawa kafin yake bashi me. Allah madaukakin sarki ka azarta mu da haƙuri. Ina ga wannan babin tun da bayanan ba su da tsayi ya kamata mu karkare shi, sai ya zama Allah ya kai mu bayan sallah da mu tashi a kitabul janaza, ko haka ya kamata ya zama kitabul janaiz. Bari mu karanta hadisan guda biyu ne kawai a cikin fasalin. Mala ya ce fadlu tabshiril muslimi inda al-mauti, falalan kai wa mutum musulmi albishir da wani alkhairinsa lokacin da kaga alamun mutuwa tare da shi. Idan ka je kaga mutum a wani yanayi da kake alamu ya nuna anya wannan zai rayu kuwa, to kar ka karya masa gwiwa, ka yi masa bishara, ka tunatar da shi, ka masa albishir da waɗansu ayyukan alkhairi da ka san shi da shi. Ka zo ka samu mutum yana faman kukan rashin lafiya, yana anya gaskiya ba na jin zan tashi, ka ce masa habawa ne, ai ba bakin ciki tare da kai, kana da ƙoƙarin ke kayi imani da Allah, kana da ƙoƙarin kiyaye sallah akan lokaci, kana da son sauraron karatu, kana da biyayya wa iyaye, kana kyautata wa iyalinka, kana da kyakkyawan mu'amala da makwabta, ba a san ka da mugunta ba, ba a san ka da kaza ba, abin hannunka bai rufe maka ido ba. Wa irin waɗannan abubuwa da ka sani nashi na alkhairi, a lokacin sai ka riƙa tuna masa. Ai ba wani da bakin ciki da damuwa a tare da kai, ka kwantar da hankalinka, insha Allah alkhairi ne. To haka ake so. Ina fata an fahimta. Ibni Shimasata al-Mahari qala habarna Amr ibn al-As wa huwa fi siyaqati al-maut. Hadisin tun da yana dan tsahi, da mu bi shi da tare da fassara. Imam Muslim rahmatullahi alaihi shine ya rawaici wannan hadisi daga Ibni Shimasa al-Mahari rahimahullah. Qala ya ce habarna Amr ibn al-As, ya ce mun halarci wajen sahabi Amr dan As, Allah ya ƙara yadda da shi. Wa huwa fi siyaqatil mauti, a lokacin yana cikin alamun mutuwa. Kenan yanayin da suka gan shi akwai alamun mutuwa tare da shi. Fa baka tawilan, yayi kuka kuka mai tsahi. Wa hawwala wajhahu ila aljidari, sai ya daina kallon su, sai ya juya ya kalli da ya fuskantar da fuskansa yana kallon jikin ɗakin da yake kwance. Faja'ala ibnuhu yaqulu, sai ɗansa ya zo yana cewa ya abata, ya babana, amma basharaka rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi kaza, ashe manzon sallama bai maka albishir da abu kaza ba? Amma basharaka rasulullahi sallama bi kaza, ashe ba kai ne manzon sallama ya maka albishir da abu kaza ba? Yana faɗo waɗansu abubuwa na alkhairi da manzon sallama ya yi albishir wa baban, wanda kuma baban shi ya bashi labarin ababan lokacin da yake halin lafiya, shi ya riƙa ba wa ɗan labarin waɗansu. Ƙala ya ce fa aqbala bi wajhihi, waɗannan albishir da yaran nan ya riƙa tunawa mahaifinsa na alkhairansa, sai ya juyo yana kallon su. Fa qala, sai ya ce inna afdala ma nu'iddu shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Yace mafi falalan abin da za mu yi tanadinsa shine shaidawa babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, Kuma lalle Muhammad manzon Allah ne. Duk wani guzurin da zaka yi na tafiya lahira, duk wani guzurin da zaka yi dan ka ji daɗi a duniya, to wannan shine shugabansa. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Kowa yayi guzuri, amma guzurin da yafi kowanne shine tsoron Allah. Saboda guzurin tsoron Allah tana da falala da yawa, mai yawa ba kaɗan ba. Yace inni kuntu ala atbaqin thalathin. Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya ce wa ɗansa, ya ce lallai ni na kasance akan waɗansu matakai guda uku. Wa ma ahadun ashadda bughdan li rasulillahi sallama minni. Yace ni na taɓa rayuwa a wani yanayi wanda duk duniya babu wani wanda na fi tsananin ƙi, nake tsananin fushi da shi kamar manzon Allah sallama. Yace na yi wannan na rayu a wannan irin rayuwa, a wannan halin. Yace wala habba ilayya an akuna qadis tamkantu minhu. Yace ba abin da na so kamar a lokacin ina ma da na samu dama a kansa, faqataltuhu, ya zamo na kashe shi. Yace to a wancan halin da nake ciki ya zama ba wanda nake ki nake fushi da shi kamar manzon Allah sallama, har ma ina burin da dan same shi in kashe shi. Yace falau mittu ala tilkal hal, inda na mutu a wancan matakin, a wancan halin, lakuntu min ahlin nari. Yace da na zama dan wuta. Ana nan sai na tafi mataki na biyu, shine falamma ja'ala Allahu al-islam fi qalbi, yayin da Allah madaukakin sarki kuma ya sanya musulunci a cikin zuciyata. Ataitun nabiy sallallahu alaihi wasallama, sai na je wajen annabi sallallahu alaihi wasallama, fa qultu, sai nace da shi, ka ya amru. Manzo Allah ya ce da ni, ah, me ya same ka kuma me haka ya amru? Sai nace arattu an in samu. Ƙala ya ce tashtaridu bi maza, kana so ka samu kankarewan zunubanka da me? Qultu, sai ya ce an yi ghafara li, shine ni ma in samu Allah ya gafarta mu. Ƙala, sai manzo Allah ya ce da shi, amma alimta, ashe baka san annal islam yahdimu ma kana qablahu, musulunci yana rushe duk barnan da mutum yayi kafin sa ba. Ai duk abin da ka aikata wancan a da, ai lokacin kayi ne baka san dawan garin ba. Yanzu ko ka gano yadda al'amarin yake, ka san waye Allah, ka gaskata shi, ka san annabinsa, ka gaskata, shikenan wancan barnan da kai a cikin jahiliya yanzu ai musulunci ya rushe shi, ya shafe shi. Wa annal hijrata tahdimu ma kana qablaha, ashe baka san hijira ma tana rushe abin da take gabaninta ba. Mutumin da yayi hijira daga Makka ya koma Madina saboda hijira ba. Wa annal hajja yahdimu ma kana qablahu, ashe baka san aikin haji ma yana shi yasa babu wayo ga mutumin da yake da kuɗi, yake da ƙarfin da zai je aikin haji, ya riƙa ɗiban shekaru masu yawa bai je ba. Malam, kana da dama duk shekara ka yi haji, ka yi umara, ka yi haji, ka yi umara, ka yi haji duk shekara. Ka ga yadda za ka zunubanka Allah zai fata-fata da su, kai har talauci. Duk mutumin da yake yawan zuwa aikin haji da umara ba shi ba talauci, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka kar kai dan Allah bai baka halin tafiya ba kai ka zo kana zagin masu ai ya bar umara a gida. Wa ya faɗa maka? Wa ya faɗa maka? Da haka in Allah ya hore maka ka yi haji, ka yi umara, ka maimaita, ka maimaita, ka sake maimaitawa, ka sake maimaitawa har ƙarshen rayuwarka. Eh, amma kuma kar ka buɗe ƙofar da za a maka hasada. Kana ta zuwa haji da umara, kana barin makwabtanka da ƴan uwanka da abokanka da wanda kuke sahun sallah da su a cikin talauci ba ihsani.
Dole a maka hasada, wani ko in ya maka wani kallon ba za ka sake zuwa haji ko umaran ba, ko ka naɗe a ɗaki, ko kuma tsaban guban hasadansa ta karya tattalin arzikinka. Kuɗin motan zuwa Kano ma sai ka shekara 10 baka je Kano ba. To kai maganin mahasada, ka tafi haji, ka tafi umara, kuma ka riƙa ihsani. Ina fata an gane. Wa ma kana ahadun ahabba ilayya min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ce sai ya zama babu wani mutum wanda ya fi soyuwa a wajena kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wala ajalla fi aini minhu, ba wanda nake ganin girman sa a ido na kamar sa. Wa ma kuntu utiqu an amla ainayya minhu, ya ce kai sai da ya zama bana iya cika ido na da manzon sallama, in kalle shi da idanuwa na kallo na kai tsaye, ya ce bana iyawa, ijlalan lahu, saboda girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kaga fa yadda sahabbai suke mu'amalance shi. Walau sa'iltu an asifahu, Amr ibn al-As radiyallahu anhu ya ce inda za a tambaye ni tare da na rayu da manzon sallama a ce mun faɗa mana ya sifansa yake, ya ce ma ataqtu, ya ce wallahi ba zan iya ba, li'anni lam akun amlau aynayya minhu, domin ni ba zan taɓa iya cika idona da shi balle har an ƙure masa kallo in ya faɗan ga yanayin sifofinsa da halin da halittarsa. Yace walau mitu ala tilkal hal, inda na mutu a wannan hali, a bisa wannan halin, la rajautu an akuna min ahli aljanna. Yace to mu'amala kaza na kaza na kaza na kaza. Yace to yanzu ban san wani hali na, wani menene hali na a cikin waɗannan al'amura da na shiga ba. Dan haka fa iza ana mitu, idan Allah ya karɓi rayuwana, fala tashabni na'ihatun, kada wata mai kukan mutuwa ko wala narun, kada wani ya raka ni da wuta. Idan kuka busne ni, fashunnu alayya turaba, summa aqimu haula qabari, sannan ku tsayu a gefen kabarina, kadara ma tunharu jazurun, gwargwadon yadda za a samu tsohon raƙumi a soke shi, wa yuqsamu lahamuhu, a feɗe a yayyanka naman araba, hatta astahanisa bikum, har in samu nutsuwa da ku. Wa anzura ma za uraji'u bihi rasul rabbi, in samu kuma in ga da menene zan ba da amsa wa manzannin Ubangiji na, su ne mala'ikun da za su yi mutum tambaya a kabari. Wannan fa sahabbai ne suke da irin wannan. Ni da kai mu yanzu ji muke yi saboda kana zama a kujera kana ta'alim, kana hawa mimbarin juma'a kana huɗuba, kana zama a wajen ta'alim kwana 7 kullum, kana da majalisin da kake zama ana karatu tsakanin magariba da isha, kana zuwa na asuba, da a tafi wa'azi ana tafiya da kai, ana kaza da kai, ana kaza da kai, kana nan kana tabawa kanka garanti. Ga waɗannan da suka sha wahala suka yi sadaukar da rayuwarsu da dukiyansu da komai akan addinin, yanzu su ga yana yanayi na mutuwa, ga irin abin da yake kai, yana kuka mai tsayi, yana zub da hawaye, ga rashin lafiya, ga tsananin kuka, saboda tunanin me zai in aka in wani irin mutuwa zai yi, wasu irin mala'iku ne za su karɓi ransa, ya me zai fuskanta a kabari, in aka yi masa tambaya da me zai amsa. Shi abin da yake ta ɗaga masa hankali kenan. Ni da kai ko kai ka ce mutum baban shi ne da zai masa tambayan kabari, mutum ko a jikinsa. Allah ka gafarta mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Sai hadisi na ƙarshe, mala ya ce rawat Tirmidhi wa qala hasanun gharibun an al-Agharri Abi Muslim qala ashhadu ala Abi Sa'id wa Abi Hurairah annahuma shahida ala nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama annahu qala. Wannan hadisin Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi ya fitar da shi, ya ce hadisi ne mai kyau garibi daga Agar shine Abi Muslim.
Rahimahullah, yana cikin tabi'ai. Qala, yace ashhadu ala Abi Sa'id wa Abi Huraira, yace ina ba da shaida akan abin da na jiyo daga Abi Sa'id al-Khudri da Abi Huraira radiyallahu anhuma, annahuma, cewa su bi ɗin nan, shahida ala nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, sun ba da shaida cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man qala la ilaha illallah, duk mutumin da ya faɗi la ilaha illallah wallahu akbar, Allahu akbar, ya ce la ilaha illallah Allahu akbar, saddaqahu rabbuhu, Allah mahalicinsa zai gaskata shi. Faqala, ya ce la ilaha illa ana, lallai yadda ka faɗa haka ne, babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai ni, wa ana akbaru, kuma ni ne mafi girma. Wa idza qala, idan bawan Allah ya ce la ilaha illallah wahdahu, idan bawa ya ce babu wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah shi kadai, qala, ya ce yaqulu Allah, Allah ta'ala ya ce la ilaha illa ana, lalle ba wani abin bauta sai ni, wahadi, kuma ni kadai. Wa idza qala, idan bawa ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, idan bawa ya ce babu wani abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai bai da abokin tarayya, qala Allah, Allah ta'ala zai ce la ilaha illa ana, lalle ba wani abin bauta sai ni, abin bauta daga bisa ga cancanta da gaskiya sai ni, wahade, ni kadai, la sharika li, kuma babu bani da wani abokin tarayya. Wa idza qala, in bawa yace la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, idan bawa yace babu wani abin bauta da bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, mulki nashi ne kuma godiya ma gare shi ake yi, qala Allah, Allah zai ce la ilaha illa ana, lalle ba wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai ni, liyal mulku, mulki nawa ne, waliyal hamdu, kuma godiya ma gare ni ake yi. Wa idza qala, in bawa yace la ilaha illallah wala haula wala quwwata illa billah, in bawa yace ba wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai Allah, sannan babu ƙarfi, babu dabara, babu ƙarfi sai ga Allah, qala, Allah zai ce la ilaha illa ana, lalle ba wani abin bauta bisa ga cancanta da gaskiya sai ni, wala haula, ba wata dabara, wala quwwata, ba wani ƙarfi, illa bi, sai kawai in an koma gare ni. Wa kana yaqulu, ya kasance yakan ce man qala ha fi maradihi, manzon sallama kenan yake faɗin cewa duk wanda ya faɗi wannan a cikin halin rashin lafiya, summa mata, sai ya mutu a wannan jinya. Sojojin yaƙi aka dawo, sai bai ga ɗansa ba. Mahaifiyar ɗan ta duba bata ga labarin ɗanta ba, ta samu baban ta ce ita ba bata ga ɗansu ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ce sojojin yaƙi sun dawo, ɗanmu bai dawo ba, kuma ba a ce mana an gan shi a cikin wanda aka kashe su ba. Je gida da kai da mahaifiyarsa ku je ku yi ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Suka je suka zauna suna ta faɗin la haula wala quwwata illa billah. Kama su kama fursunonin yaƙi ne. Da Allah ya taimake shi, wannan kalma da suke faɗi da ita Allah Maɗaukakin sarki ya warware mushi abin da yake ciki. Su kuma suka shagala suka kama bacci, ya fito ya koro dabbobi, ya ɗebo dukiya tari mai yawa, sai gashi kawai ya iso gida tare da tarin dukiya. Allah ya kuɓutar da shi, ya dawo musu da ɗansu kuma tare da me? Tare da garaɓasa. Saboda me? Albarkacin la haula wala quwwata illa billah. Shi yasa akwai wata khutuba da Sheikh Sa'ud Shuraim hafizahullahu ta'ala yayi akan wannan kalma ta la haula wala quwwata illa billah. Wato tsantsan mas'aloli na aqida, dama shi abin da ya karanta kenan, aqida ya karanta. Shi yasa harami zai riƙa kewan Sa'ud Shuraim, saboda in kana so ka riƙa jin malamin da in yana huɗuba ko yana tattauna mas'ala da ka ji kaman ana maka alluran imani, to ka sauraro Shuraim. Masanin aqida ne, likitan zuciya ne.
Wannan khutubar nan ta yi yadda baka tsammani. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Abinda muka karanta muka dace da daidai, Allah ya sanya albarka. Kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Allah ya mantar da kuskuren cikin zukatanmu, ya azurta mu da ilimi mai yawa mai albarka, ya ba mu ladan aiki da daidai. Idan ruwan ya zo da yawan da wajen ba za a iya yin sallah a wajen ba, ya ci kalkale da yawa, to sai a canja wajen sallah. Amma in dai ruwa ne ya zo da bai ci kalkale waje ba, to ana iya ƙara lokaci saboda ruwan ya ɗauke a je a yi sallah, saboda sunnan sallan idi shine a fita wajen gari. Ya fita ina? Wajen gari. Larura ne take sa da haka sai idan ya zamo ruwan ya yi yawan da waje ya ci kalkalan da ba za a iya yin sallan idi a can filin idi, musalla na idi ba. In yawan shi bai kai haka ba, to za a iya daga ɗan ƙara lokaci, ruwan ya ɗauke, sai a yi sallah a masallaci. Wannan shine abin da ya fi dacewa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wassalatu wa sallallahu wa sallama wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kaseera. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu ta'ala a'lam.